Tsaye yadda ta kaya a zaɓen majalisun tarayyar Najeriya. Sannan kuma mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da yadda ta kaya a zaɓen shugabannin majalisar tarayya da ya gudana yau, wato Talata 13 ga watan Yuni shekarar 2023. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A yau Talata ne aka zaɓi waɗanda za su jagoranci majalisar wakilan tarayya da kuma majalisar dattawa na ƙasa a babban birnin tarayya Abuja. Za a so jin labarin waɗanda za su shugabanci majalisa ta 10 da za a rantsar. Wato a yau za mu kawo muku jerin yadda ta kaya a zaɓen. A majalisar wakilan tarayya, hanya ta ƙara buɗewa Honorable Tajudeen Abbas. Akwai yiwuwar zai gwabza ne da Ahmad Wase da su Aminu Sani Jaji a G7. Daily Trust ta ce Sada Soli Jibiya Katsina da Maryam Onuoha Anambra ba su janye takararsu ba. Rahoton da aka samu daga jaridar The Cable ya nuna Sanata Orji Uzor Kalu da kuma Osita Izunaso za su iya haƙura da takararsu a majalisar dattawa. Ana tunanin Abdulaziz Yari ne babban wanda zai ƙalubalanci Godswill Akpabio da APC ta tsaida. A gefe guda, The Nation ta ce an shawo kan manyan sanatoci irin su Adamu Aliero, Danjuma Goje da Yahaya Abdullahi duk su goyi bayan Akpabio. Sanata Muhammad Ali Ndume ya ce Sani Musa ya fasa takara, ya sallama wa Sanata Jibrin Barau ya zama mataimakin shugaban majalisar dattawa. Tajudeen Abbas ya zama sabon shugaban majalisar wakilai bayan nasararsa a zaɓen yau. Daily Trust ta ce Honorable Tajudeen Abbas mai wakiltar mazaɓar Zaria a jihar Kaduna ya samu ƙuri'u 353, ya lallasa sauran abokan adawarsa. Tsohon mataimakin shugaban majalisa Ahmad Idris Wase ya samu ƙuri'u uku rak. Haka zalika shi ma Aminu Sani Jaji ya ƙare da ƙuri'u uku rak. Gogaggen ɗan majalisar wakilan tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Alhassan Ado Doguwa, ya tsaida Honorable Tajudeen Abbas. Jaridar Vanguard ta ce Honorable Nolim Naji ya goyi bayan tsaida Abbas. Za a fitar da shugaban majalisar ne ta hanyar zaɓe a fili. 'Yan takara uku ne a zaɓen: Tajudeen Abbas, Honorable Ahmad Idris Wase da Honorable Aminu Jaji. Ana yin zaɓen ne daga Abia zuwa Zamfara. A wani bidiyo an ji wani zaɓaɓɓen ɗan majalisar ya ce yana ƙaunar Ahmad Wase, amma hakan nan zai zaɓi Tajudeen Abbas. A halin yanzu kusan duka ƙuri'un suna tafiya ne ga Tajudeen Abbas mai wakiltar mazaɓar Zaria a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Akpabio ya yi nasara a sakamakon zaɓen, ya tabbatar shi ne wanda ya fi yawan ƙuri'u da aka kaɗa. Tsohon gwamnan Zamfara ya tashi da ƙuri'u 46, shi kuwa tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom yana da ƙuri'u 63. A rahoton Vanguard, yanzu sanatoci sun fara kaɗa ƙuri'arsu domin zaɓen wanda zai jagoranci Majalisar Dattawan Najeriya. Abdulaziz Yari, Zamfara ta Yamma, zai gwabza da Godswill Akpabio, Akwa Ibom ta Arewa maso Yamma, dukkaninsu 'yan APC ne. A halin yanzu Abbo da Ndume za su sa ido domin ƙirga ƙuri'un da 'yan takararsu suka samu bayan an kammala kaɗa ƙuri'u. Daily Trust ta ce Sanata Ali Ndume daga Borno ta Kudu ya tsaida Godswill Akpabio a matsayin ɗan takarar shugaban majalisar dattawa. Nan take shi kuma sanata wato nan take kuma sanatan Adamawa ta Arewa Elisha Abbo ya tsaida Abdulaziz Yari, wanda zai wakilci mazaɓar jihar Zamfara ta Yamma. Daga nan ne hayaniya ta kaure a majalisa. Abbo ya faɗa wa sanatocin da ba su gamsu da haka ba su tafi kotu domin su gabatar da ƙorafe-ƙorafensu. Da ƙarfe wato 8:30 aka fara karanto sunayen 'yan majalisar wakilan tarayya da suka sa wato da suka iso zaure domin a rantsar da su a yau.
Bidiyon da aka fitar a Facebook ya nuna ana ta kiran sunan Honorable Pondi Julius G mai wakiltar Burutu a Delta, bai iso ba. Ana kiran sunan Honorable Iyawe Esosa na jam'iyyar LP, da alama yana cikin zaɓaɓɓun 'yan majalisar da ba su samu ƙarasowa ba. A cikin 'yan majalisar Gombe, Yahaya Bauchi Tango bai iso ba, haka zalika Adamu Yakubu da Yusuf Galambi daga Jigawa. Ibrahim Usman Auyo da kuma Bello El Rufa'i suna nan cikin waɗanda suka makara. Da ƙarfe 9:13 aka shiga karanto sunayen zaɓaɓɓun 'yan majalisar Zamfara bayan karanto 'yan majalisar wakilan Yobe. A halin yanzu bidiyo ya fito daga shafin majalisar dattawa na ƙasa ya nuna ana shirin rantsar da zaɓaɓɓun 'yan majalisar ƙasar. Ƙarfe 8:30 na safiya aka ga kakakin majalisar tarayya da abokin aikinsa yana jero sunayen zaɓaɓɓun sanatocin da suke a halarce. Da zarar an kira sunan sanata, zai amsa domin nunawa cewa yana cikin zauren. Rahoto ya fito daga Tribune cewa tun ƙarfe 6:30 na safiyar yau 'yan majalisar wakilai da na dattawa suka fara hallara majalisar tarayya. Bayanai sun nuna a cikin harabar majalisar take da tsaro, tana cike da tsaro yayin da ake shirin yin zaɓe a yau. Wani wanda ya gana da idansa ko kuma wanda ya gane wa idanunsa ya shaida cewa manyan motoci huɗu sun shigo da 'yan majalisar, sun biye wato sun biye san wasu motoci ne a ƙofar fadar Aso Rock. An kuma samu ƙarancin motoci biyu ɗauke da zaɓaɓɓun 'yan majalisar ƙasar da aka shigo da su ta ƙofar sakatariyar gwamnatin tarayya. An hangi jami'an tsaro suna yin ko kuma an hangi jami'an tsaro suna yi waɗanda motoci rakiya domin tabbatar da ratsu. Wato an hangi motocin jami'ai, motocin kuma jami'ai suna rakiya tare da jami'an tsaro a lokacin da suke fitowa a majalisun tarayyar. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na cikin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi